Alhamdulillah, mun gode ma Allah a yanda Najeriya take, sai dai muna buƙatar ci gaban da ya fi wannan.
To, muna wa Najeriya fatan alkhairi da 'yan Najeriya gaba ɗaya. Insha Allahu kuma ina kira ga matasa 'yan uwana su miƙe, su tsaya da ƙafafunsu, su zama za su yi siyasa mai manufa, mai aƙida, ba siyasa ta bankaura da tumasanci ba.
Fatana ga Najeriya shine Ubangiji Allah ya shirye shugabanninmu, kuma ya ba su ikon yin daidai, kuma ya ba su ikon yin koyi da shugabannin baya, don saboda talakawa da al'umma su samu sauƙi a cikin.
Najeriya da muke da ita a 1960 ita ce yanzu, Nigerian 1980 ita ce yanzu, Nigerian 2000 ita ce yanzu. An samu sauyi, sauyi kala-kala.
A rana ne kamar ta yau Najeriya ta samu 'yancin kanta a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1960, wanda kuma bayan samun 'yancin kan abubuwa da dama sun faru waɗanda kuma tarihin Najeriya ba za a taɓa mantawa da su ba, kama daga juyin mulki na farko wanda aka yi a ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, wanda kuma a wannan juyin mulkin ne aka kashe Firimiyan Arewacin Najeriya Sardauna da kuma Prime Minister wato Tafawa Balewa da kuma wasu jigajigan 'yan siyasa a arewaci da ma kudancin Najeriya. Wata 6 da yin wannan juyin mulkin, manyan sojoji a Najeriya wato sun gudanar da wani juyin mulkin a matsayin ramuwan gayya game da juyin mulki na farko da aka gudanar wanda ya kawo Aguiyi Ironsi a kan kujerar mulkin Najeriya. Bayan juyin mulki da aka yi na biyu wanda aka hamɓarar da gwamnatin Aguiyi Ironsi, la'akari da irin matakan da ya kawo wanda kuma 'yan arewa suke ganin hakan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne, musamman ma yadda ya gaza hukunta waɗanda suka kitsa juyin mulkin farko wanda ya sanadin rasa rayukan manyan mutane a yankin arewacin Najeriya irin su Sardauna da kuma Tafawa Balewa. Juyin mulki na biyu da 'yan arewa suka jagoranta a wancan lokacin shine ya kawo gwamnatin tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji, General Yakubu Gowon. Gwamnatin Yakubu Gowon ɗin ta samar da jihohi 12, daga bisani kuma ta kuma wato ƙirƙiro da shirin yi wa ƙasa hidima wato NYSC bayan yaƙin basasa da aka ɗauki tsawon shekaru 2 zuwa 3 aka yi tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma dakaru ƙarƙashin Odumegwu Ojukwu wanda suka yi ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya. Najeriya ta fuskanci ƙalubale da dama da kuma nasarori da dama tun bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960 zuwa yau. A fannin tattalin arziki akwai ƙalubale, akwai nasarori, haka kuma a fannin tsaro, a fannin noma akwai ƙalubale, akwai kuma nasarorin da za a iya cewa an samu. A don haka ne muka zanta da wasu 'yan Najeriya suka kuma bayyana mana nasu ra'ayoyin.
'Yancin kan da Najeriya ta samu har zuwa yanzu, an samu ci gaba masu yawa, sannan sun zo da wa'ansu ƙalubale kala-kala. A cikin ci gaban da aka samu, na farko a harkar ilimi, Najeriya.